Sannan Allah subhanahu wataala a wani wuri yana cewa wala yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ranar alkiyama sauran wasu bayan Allah ko kuma bayan Allah ba kowa zai samu ceton masu ceto ba illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda, sai wanda ya riƙe alƙawali a wajen Allah. Nan malaman tafsiri suka ce ahadan anan ita ce la ilaha illallah. Al'ahadu anan shine la ilaha illallah. Mun samu sharuɗan yin ceto da sharaɗin samun ceto. Sharaɗin yin ceton, duk wanda zai yi ceto ya samu izinin Allah a bisa yi ceton. Da ya samu izinin Allah akan ceton, ba makawa zai yi ceto. Sharaɗin wanda za a ceta ya zan ya tafi da la ilaha illallah. Kenan ashe ba za a ceci wanda bai tafi da la ilaha illallah ba. Wane ne wanda bai je da la ilaha illallah lahira ba? Shine wanda ba musulmi ba, kafiri. Shine wanda ba zai samu ceto ba. Amma komin sabon mai sabo, in dai ya je da la ilaha illallah, akwai yiwuwar ya samu ceto daga cikin ceton masu ceto. Tun daga shugaban maceta sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, har zuwa sauran yan uwan shi annabawa da manzanni, har zuwa sauran jikokinsu waliyan Allah da sauran salihan bayan Allah, har zuwa abin da ya shafi azumi, manzo Allah ya ce yana ceto, har zuwa alqur'ani, manzo Allah ya ce yana ceto, azumi yana ceto, alqur'ani yana ceto, ƙananan yara da suka mutu ba su fara ɗaukar laifi ba, su ma suna ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ranar alƙiyama Allah sarkin adalci ne. Ranar alƙiyama rana ce ta adalci. Don haka idan aka gama hisabin bayan Allah duka, yan aljanna aka ce su tafi aljanna, Allah sanya da mu. Yan wuta aka ce a kai su wuta, Allah ya tsare mu. To yara ƙanana, saboda adalcin Allah, su musu yi ma Allah komi na laifi ba, hasali ma ba su yi girman da za a fara rubuta musu laifi ba. Sai Allah ya ce a yi aljanna da su. An kama hanyar aljanna da su, sai su ce mala'iku, a Allah madaukakin sarki a cikin ikon shi ya sanar da su cewa suna da iyaye a can duniya. Sai su tambayi mala'iku, haka ne? Sai mala'iku su ce lalle suna da iyaye. To ina suke? Mala'iku su ce wallahi ba su da wannan amsa. Sai mala'iku su dawo da su wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, ba don Allah yake banta da wani wuri ba. Sai su ce ya Allah, ga abin da waɗannan bayi naka jarirai suke cewa. Allah subhanahu wata'ala ya ce eh, lalle kuna da iyaye. Shi to ya Allah, ina iyayen namu suke? Su ce iya. Sai Allah ya ce iya, a ce mala'iku su gaya musu iyayenku ba su yi aikin ƙwarai ba, don haka sakamakon su wuta ne. Sai ce a to su ina za a da su? Sai a ce aljanna. To me yasa za a kai iyayen su wuta, su a kai su aljanna? Sai Allah ya ce iyayenku sun yi aikin shiga wuta ne, ku ko ba ku yi ba. Ni ko ubangijin adalci ne, ba zan saka mutum da abin da bai yi ba. Sai to ya Allah, mu dai a kai mu inda iyayenmu. Allah ya ce a'a, ni ba zan kai ku wuta ba don ku mini komi wanda zai sa in kai ku wuta ba. To Allah ya kawo mana iyayenmu. To iyayenku su kuma abin da za a kai su aljanna ba. Sai to ya Allah, mu dai muna roƙon ai ɗayan biyu, ko dai a ba mu ceton su a haɗa mu da su wuri ɗaya, ko kuma a kai mu inda suke, Allah ba komai, mun gode. Sai Allah ya ce mala'iku to a je a ɗauko su, an ba iyayen, an ba ƴaƴan ceton iyayen. Don haka sai a je a ɗauko iyayen, sai a ce ma ƴaƴan to ga iyayenku, ku shiga aljanna. Hikimar ita ce Allah subhanahu wataala ya alƙawalin ɗan aljanna baya da baƙin ciki. To tunda yara sun fara hankaltar cewa ba su ga iyayensu ba, ya za a su zauna cikin farin ciki a aljanna? Kaga ba za su zauna ba. Shi ko Allah ya ce ba a baƙin ciki a aljanna. To kaga dole a faranta musu da Allah bai da dole, ma'ana za a faranta musu rai da me? Da ceton iyayensu, su rinka ganin iyayensu, sannan hankalin su ya kwanta. To saboda haka ana ceto. Kai har ta kai ma Imamu Ahmad As-Sawi ya kawo mana a nan, a can ina ga mun karanta a baya tun a Bakara, ina ko a cikin a wajen tafsirin Ayatul Kursi ne, wanda ya kawo wani bawan Allah an filin alkiyama an yi awon aiki, duk ayyukan shi marasa kyau ne, miyagun ayyukan shi sun yi da miyagun ayyukan shi da na daidai sun yi kunnan doki, da kyawawan ayyukan shi da miyagun ayyukan shi duka sun yi daidai, ba wanda ya rinjaye wani. Shi ko ana neman wani aiki ko da ƙwara ɗaya ne ya rinjaya. Idan aikin ƙwarai ya rinjaya ko da ƙwara ɗaya ne, mutum ya je aljanna. Idan mugun aiki ya rinjaya ko da ƙwara ɗaya ne, a kai mutum wuta. To shi an samu daidaito, an yi kunnan doki tsakanin miyagun ayyukan shi da me da kyakkyawan aikin shi.
Sai aka ce inda zai samu lada ɗaya, to za ta rinjayi, aka sa ta cikin ma'aunin shi na ƙwarai, zai rinjayi wancan mugun aiki nashi. To dama yana daga cikin abin da wasu malamai suka ce ba a shiga aljanna sai an gama hisabi gaba ɗai, sannan 'yan aljanna gaba ɗai su yi aljanna, 'yan wuta gaba ɗai su yi wuta. To yana nan, yana nan, ana jira a gama hisabi, ya zama a kama akan tudun la'arafi kenan, shi ba wuta ba, shi ba aljanna ba. Sai ga wani mutum, shi kuma dukkan ayyukan shi munana ne, aikin shi na ƙwarai kwara guda ne kawai, kwara guda ne. Kaga shi ba magana ma shiga aljanna, shi wannan daidai suka yi, shi ko wannan ma aikin shi kawai na lada kwara guda ne tal, ba abin da zai mashi, don duk sauran ayyukan nashi miyagu ne. Sai wanda ya zo yana kokawa cewa shi gashi aiki lada guda yake nema ya tsira, shi kuma wanda ya ce bai da komi sai lada guda. To Allah a cikin hikimar shi, Allah yana so ya bayyana da wata hikima da wata fadala tashi. Sai Allah ya ba da iko, shi wannan mai lada ɗaya sai ya ce, to ni bari in baka, kada ai bata ingili, wannan ladar kwara ɗaya ba abin da za ta yi mini, amma kai in ka same ta za ta yi maka amfani, don haka na baka wannan lada. Ya ce ya gode. A bisa ikon Allah, Allah yana so ya bayyana da wata fadala. Da ya dawo aka ɗora ladan nan kwara guda a bisa sauran ayyukan shi na ƙwarai, sai suka rinjaya. Sai aka ce to aljanna za a yi, amma an ba shi ceton mutum ɗaya, ya je ya ceto mutum ɗaya shi kuma a cikin fadala ta Allah. Ina sa ran karatu ya hito, ka karatu ya hito, ina an ce an ba shi ceton mutum guda. Don haka sai ya je wurin wannan da ya ba shi ladar ɗaya, ce to ai a zo, bismillah ta samu. Ya zo ya ka ba shi, Allah a cikin falalar shi ya kai su aljanna gabaki ɗaya, subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ita ranar alkiyama ana son a yi ƙoƙari ne a yi ta ayyuka na ƙwarai, ko da ba a samu wasu ba sai a tsira da wasu. Shi yasa ake son musulmi ya yawanta nafila, ya yawaita nafila. Ina sa ran misalin da zan ba da a wajen amfanin nafilfili ga bawa musulmi, musamman wanda ba ma'asumi ba, zan iya cewa kamar misalin amfanin CA yake ko test test ɗin nan ko na masu karatu. Ina ga 'yan makaranta sun san amfanin CA ɗin nan ko? Me amfanin CA ɗin? Ba za ta taimaka mutum a waccan babbar jarabawa ba, sai ta ɗaga mishi daraja ko? To haka waɗannan nafilfili suke. In mutum na nafilfili, inda aka samu wata farilla ta ɗan yi giɓi, sai a yi me? Sai a ɗebo cikin nafilfilin nan sai a cike shi kuma sai ya haye. To amma in ya zan ba nafilfilin wa, sannan kuma su farillolan sun kasa, kaga akwai damuwa ko? Akwai damuwa. Amma in mutum na yawaita nafilfili, shi yasa ake so a yawaita nafilfili, saboda na sha bayani tsakani da Allah, yana da kyau mu yawaita nafilfili da kuma tuba zuwa ga Allah, kuma mai ta fatar Allah ya karɓa muna. Amma tsakani da Allah, ina yadda ake sallah a yanzu, Allah dai ya karɓa. Amma sallolanmu na yanzu, na sha wannan bayani, ko a ma'aunin Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, wallahi sallar mu ba ta sha. Ko a ma'aunin Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, ina ne mai Akhdari, in za mu ɗora sallar mu a bisa ma'aunin Akhdari, wallahi da wahala ta sha. Amma bari in ba mu misali, kila daga nan ciki akwai sauran wasu muhimman mutane waɗanda su tasu za ta iya sha. Abinda Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya ce, idza ataita ila salati, in ka zo za ka yi sallah, sai ya ce me? Fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka kakkabe zuciyarka daga duk duniya da abin da a cikinta. Abu na farko kenan. In ka zo za ka yi sallah, duk duniya da abin da a cikinta ka hitar da shi daga zuciyarka. Ba abin da a cikin zuciyarka sai Allah da kake bauta mawa. An ji ma'auni na ɗaya ko? To ni dai ban sani ba, ni dai ban sani ba, sai in mutum ya ɗaga hannu. Watan sai a ce faffarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka kakkaɓe zuciyarka daga duk duniya da abin da a cikinta. Washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhi, ka shagaltu da ganawa da Ubangiji, kana muraqaba, monitoring, kana muraqaba, monitoring, kana kula da cewa Allah, kana ganawa da Allah ne. Wal musalli yunaji rabbahu. Abu na farko kenan. Don Allah, a cikin masallatan yanzu nawa ne ke da wannan matsayi? A ce ya kakkaɓe zuciyar shi da abin da a cikinta, Allah ne kaɗai a cikin zuciyar shi. Faffarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhihi. A ina ga wasu tunanin ma ba su zo mana sai mun fara sallah. Haka ne ko? Wasu tunanin ma ba su zo mana sai an fara sallah suke zuwa. Ina fatar an fahimta. Wata rana sai na Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Ana sallame sallah, sai ya dubi wani daga cikin sahabbai, sai ya ce, "Na baka gadina ta." Wani gandu ne gare shi, katafaren gadina ta dabino. An ce duk Madina ba gadina ta kai ta girma da amfanin gona. Ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya dubi wani ya ce, "Na baka gadina ta tauri kaza." Hankalin al'umma ya tashi, aka ce, "Ya khalifata Rasulullah, me yake faruwa?" Ya ce, "Wallahi ina cikin sallah wannan gadinan ta faɗo mani, to shi yasa na ji tsoron kar ta raba ni da Allah, shi yasa na rabu da ita." Ina fata an fahimta. Kaga roba roba ɗin nan, ina ga da saurayi in dai ya kuskure ya faɗo ba kana sallah, to kana sallamewa ka ba da shi fi sabilillahi. Ina fatar an fahimta. To ashe kaga yana ma yiwuwa ko in dai yana da wuya ko? To ban sani ba, wuya ce gare shi ba bai yiwuwa ba ko? To lalle kam, to lalle kam. To amma in mutum don haka na sallolin mu yanzu na farilla, inda za mu kan mu adalci, wallahi ba su rasa gibi, ba su rasa giyaɓu. To da menene za mu cika giyaɓu ɗin? Da na filfili. Zaka duk yadda kake sauri, musamman a cikin irin wannan lokaci na azumin Ramadanu, don Allah ka yi ƙoƙari aƙalla ko da tarawihi ka yi, ko da tarawihi in baka haɗa tahajjudi ba, ka yi ƙoƙari ko da tarawihin nan dama ce. Wasu su hango Ramadanu ɗin gaya nan, gaya nan, gaya nan, suna hangen shi gobe gobe rayuwar ta kasa. Wasu sun shigo Ramadan ɗin ba lafiya, gurin suke Allah ya ba su lafiya ko da tarawihin rana ɗaya a yi da su. Kai ko kana lafiya lau, ka sha ruwa ka ƙoshi, sai dai kai gyatsa da an isha ka juya takalmin ka kai waje saboda Allah. An ga bai daidai ba. Don Allah a kula, a yi ƙoƙari a yawaita na filfili, tarawihin nan mu yi. To ai shine ai, musamman matasa, ka gani, a yi ƙoƙari don Allah a kula, a yi ƙoƙari a kula, a rinka na filfili. Kamin azur mu yi ƙoƙari ko da raka'a biyu mu yi, bayan azur mu yi raka'a biyu, kamin la'asar ko da biyu mu yi, idan muna bin mazhabar Malikiya. Bayan la'asar ba sai mun yi ba, kamin magariba ba sai mun yi ba, bayan magariba mu yi huɗu ko shida, ko biyu ko biyu ko huɗu ko shida. Bayan isha'i ga tarawihi nan, mu dage. Haka azumi, bayan na farilla mu yi ƙoƙari mu rinka na nafila. Mawadatanmu masu dukiyoyin da suke zakka, su ma tsakanin shekara bayan wucewar watan su na zakka, kamin wani watan zakka ya dawo, a yi ƙoƙari a yi nafilfili. Waɗannan ne za su taimake mu ranar da muke neman taimako, shine ranar alkiyama. To Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ba mu ikon kulawa. Allah madaukin sarki ya ce sukan waɗannan fa matan fa'um shafa'atu shafi'ina, duk da ceton masu ceto bata amfane su ba. Subhanallah. Fama lahum, Allah madaukin sarki ya ce wa misame su ne mu'ridina, suka zanto masu bijirewa, masu kau da kai, ani tazkirati, ga barin wa'azi. Ana yi musu wa'azi su ji tsoron Allah su bi Allah, amma suna kau da kai. Ana yi musu wa'azi su ji tsoron Allah su bar saba ma Allah, suna kau da kai. Fama lahum, menene yake damun su ne? Mu'ridina, su waɗanda ke saban Allah tun daga kafirai har zuwa sauran masu sauran sabuka, me yake damun su ne suke bijirewa, suke kau da kai, suke rashin ji ani tazkirati, ga barin wa'azi in an musu? Ka annahum, sai su zama ka ce su humurun, jakuna ne, mustanfara, waɗanda suke falfala da gudu, kamar jakuna ne da suka tarwatse. Mustanfara ko mustanfira duk yana zuwa. Ka annahum humurun mustanfara, ka ce su jakuna ne waɗanda suka tarwatse, jakunan ma kuma wahashiyatun, na daji. Me suka magudu? Sai Allah ya ce farrat min qaswara, kamar jakunan daji ne suka hango zaki yana gurnani. Ya kake tunani? Wani irin gudu ne kake tunanin za su tarwatse? Ai kaga tarwatse ba kaɗan bace. To me ya samu kafurai ne da sauran masu sabubuka? Ana yi musu wa'azi amma sai su guje ma masu wa'azi kamar irin gudun jakin daji sanda ya ga zaki na gurnani. Ina fata an fahimta. Wannan ba wai sai an ga mutum ya falfala da gudu bisa kaifin ƙawahun shi ba. A'a, ana wa'azin amma ana tashi daga wa'azin mutum zai je ya yi abin da bai yi ɗazu mana laifi. Da Allah bai ruga da gudu irin gudun abin gaba, gudu na ma'ana, ko da bai yi gudu wannan na zahiri da aka gani ba, in dai an mishi wa'azi amma maimakon a ga ya ja da baya ga sabon Allah sai gaba ya ƙara yi, don Allah bai guje masu wa'azi ba, kaga ya musu gudun fanfalaki kenan. To shine ma'ana, Allah ta'ala ya kare mu. Allah madaukin sarki ya ce ka ce Jakunan daji ne da suka gudu suka tarwatse min ƙaswara saboda ganin zaki. Harabat minhu, sun guje ma zaki, ashaddal harabi, mafi tsananin gujewa. Bal bayan haka Allah ya ce duk da haka yuridu kullum ri'in minhum, kullum ri'in minhum, kowane ɗaya daga cikinsu wai yuridu yana son an yi wuta suhufan, a bashi takaddun shi munashshara, takaddun nan abin yaɗawa, wai yana son a bashi su a hannun dama ta da bai aikin ba. Da Allah akwai gurin da bai cika irin wannan guri. Mutum bai aikin ƙwarai ba amma yana so a bashi sakayya ta ƙwarai. Ai mai son a bashi sakayya ta ƙwarai aikin ƙwarai yake yi ko? Mai son me sakayya ta ƙwarai a wajen Allah aikin ƙwarai yake yi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce yuridu kullu mri'in minhum, kowane ɗaya daga cikin su yana nufin an yi wuta a bashi sufan takaddu munashshara, abin rabawa, wai da sufu nushira ɗin nan, takaddun da za a raba takaddun nan, wa yana son a raba a bashi takaddu min Allah, daga Allah ta'ala madaukakin sarki, bittiba'in nabi, da cewa ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali ko bai saurari wa'azi ba. Kama qalu, kamar yadda suke cewa lan nu'mina laka, har abada ba za mu yi imani da kai ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai lokacin da ka saukan muna littafi daga Allah wanda za mu karanta. Allah madaukakin sarki ya ce kalla, waɗannan mutane ba su da tunani. Kalla, ba haka al'amarin yake ba. Bal bayan haka la yakhafuna al-akhirah, ba su da tsoron lahira. Ma'ana ba su tsoron lahira. Me ake ji ma tsoro a lahira? Ai ba lahira ce ake ji ma tsoro ba. Menene ake ji ma tsoro? Azabar cikin lahira din. Ina fatan an fahimta. Don haka la yakhafuna al-akhirata, na akwai mahzufi muqaddari, an shafe mudafun ne aka bar mudafun ilaihi li yaquma maqamahu. Ma'anar shi la yakhafuna azabal akhirati, ba su tsoron azabar lahira. Sai aka ce ba su tsoron lahira, bi ma'ana la yakhafuna azabal akhirah, ba su tsoron azabar lahira. Kalla, Allah ya ce bayan haka innahu, lalle shi alqur'ani tazkiratun, mai wa'azi ne. Anzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce zan ban muku masu wa'azi guda biyu, ɗaya tun da ya fara wa'azi bai bari ba, kuma ba zai bari ba har ku koma ga Allah. Ɗaya mai wa'azin kuma shiru yake, bai taɓa magana ba, amma shirun nan shine wa'azi. To duk wanda bai wa'azantu da waɗannan ababe guda biyu ba, to ba zai wa'azu ba har abada. Ɗayan mai wa'azin wanda bai shiru, ko yaushe magana yake, shine alƙur'ani. Ko yaushe alƙur'ani magana yake, bai shiru. Ko yaushe alƙur'ani umurnu yake mu bi Allah. Ko yaushe alƙur'ani hana mu yake kar mu saba ma Allah, bai taɓa yin shiru ba. To shine wa'azin shi. Shi kuma wanda yake gum, amma gum ɗin nan shine wa'azin, ita ce mutuwa. Ita kuma ba wanda ya san menene yaren mutuwa. Ba ka wanda cewa mutuwa balaraba ce, dan ba wanda ya taɓa jin yarenta bale ya gano wani yare ne ita, ba ta magana. To don haka wannan shirin sai dai a ga aikinta kawai, sai dai a ga aikinta. To ashe kaga duk wanda bai wa'azu da alkur'ani ba, duk wanda bai wa'azu da mutuwa ba, an mace a gabanka har ma har rashin tsoffinka, amma baka shaida za ka lafiya ba. An mutu a makota na dama, an mutu a makota ɓangaren hagu, an mutu a garinku, an mutu a gidanku, kai kila ma baba da inna duk sun rasu, amma har yanzu baka shaida za ka lafiya ba. Wanda irin gafala ce wannan? Wace irin rafkana ce wannan ne? To shine ma'ana duk wanda waɗannan ababe guda biyu ba su sa yawo astu ba, to lalle baya tsoron azabar lahira, kuma ba abin da zai sa yawo astu, domin shi alkur'ani wa'azi ne. Faman sha'a, don haka duk wanda ya so, zakarahu, ya karanta alkur'ani, fatta'aza bihi, kuma ya wa'astu da shi. Wa ma yadhkuruna, ba waɗanda ke wa'astuwa, bil ya'i ka ce wa ma yadhkuruna, watta'i ko ka ce wa ma tadhkuruna. In ka ce wa ma yadhkuruna, khidaba ta zama gaiba kenan, wato damiri ne na me? Na gaiba. Su kafurai ba su wa'astuwa. In ka ce wala yadhkuruna, kamar waɗanda ake magana da su ba su nan. Watta'i ko ka ce wa ma tadhkuruna, shi kuma damiri ne na mukhadabai, ba duk da haka ba ku wa'astuwa. Ina fatar an fahimta. Shine faman sha'a zakarahu, duk wanda ya so ya karanta alqur'ani, qara'ahu fatta'adha bihi, ya karanta shi kuma ya wa'astu da shi. Wa ma yadhkuruna, amma su kafirai ba su wa'astuwa. Ko wa ma tadhkuruna, amma ku bayan Allah ba ku wa'astuwa, illa in sha Allah, sai in Allah ya so, sai da mashi'a ta Allah. Wanda Allah ya so ma shi a shirya, man yahdillahu fa huwal muhtad, duk wanda Allah ya shiryar shine shirye. Allah ka nufe mu da shiriya. Don haka ba za ku wa'astu ba Illa an yasha Allahu, sai in Allah ya so. Huwa shi Allah ahalut taqwa, shi yafi ko shine ya cancanta a ji tsoro. Ai bi an yuttaqa, Allah madaukin sarki shi ya cancanta a ji tsoron shi. Allah ne ya cancanta a ji ma tsoro. Wa ahlul maghfira, Allah shine ke da gafara, Allah shine ke yin gafara, shi ya cancanta da yin gafara. Bi an yaghfira, Allah madaukin sarki shine ya cancanta da yayi gafara liman ittaqahu, ga wanda ya ji tsoron Allah. Domin in ka ji tsoron wani Allah, tsoron da kai mashi bai sa ya raga ma in ya tashi cutar da kai. Sannan kuma in ka ji tsoron shi bai da aljannar saka, ko yana da ita? To ya za ka ijin tsoron mai aljannar saka in ka ji tsoron shi ka saba mashi, don wanda in ka ji tsoron shi bai da aljannar saka? Don me za ka biye ma, za ka ji tsoron saba ma wanda bai da wutar jefa ka in ka saba mishi, ka saba ma wanda ke da wutar ƙona ka? Ai kaga bai daidai ba. Kamata yayi ka yi da'a ga wanda ke da aljannar biyan ka in ka mishi da'a. Ka ji tsoron saba ma wanda ke da wutar babbake ka in ka saba mashi. Shi kuma wanda ba shi ba, to in ya umarce ka da aikin alkhairi ka yi, in ya umarce ka da sabon Allah ba za ka yi ba, don bai da wutar sa ka in ka saba mishi. In kuma ka bi cikin sabon, bai da aljannar sa ka. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Don haka Allah shi ya cancanta a ji tsoron shi, kuma shi ne ya cancanta ya yi gafara, shi kadai ke iya yin gafara ga wanda ya ji tsoron shi. Allah ka ba mu ikon jin tsoron ka.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة.
Mun ƙare Suratul Muddathir, za mu shiga Suratul Qiyama, sura mai magana. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا ما تذكرون إلا أن يشاء الله، هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Har yanzu muna nan a cikin Suratul Muddathir. Jiya mun kwana aya ta 47 a cikin wannan sura ta Suratul Muddathir. Yau a cikin ikon Allah subhanahu wata'ala za mu tashi aya ta 48. A jiya an yi magana akan 'yan wuta da aka yi tambayar cewa me ya shigar da ku a cikin wuta, ma salakakum fi saqar, me shigar da ku a cikin wuta? Suka ba da waɗannan amsosa da kansu cewa daga abin da ya shigar da su wuta, ba su kasance daga masu sallah ba, ba su yi sallah ba, ba su ci da miskinai ba, kuma suna ta kutsawa a cikin ƙaryata ayoyin Allah tare da sauran masu kutsawa. Sannan suna ƙaryata ranar alƙiyama, ranar sakamako, cewa babu ta. Suna cikin waɗannan miyagun ayyuka har mutuwa ta riske su. Kaga wuri ya ƙure kenan, domin dama da rayuwa ake tuba. Shi yasa ita rayuwa ba ƙaramin arziki ba ce, rayuwa ba ƙaramar arziki ba ce ba. A gani, rayuwa ba ƙaramar arziki ba ce, domin da ita ake gyara da yawa. Shi yasa ake cewa shi gane kure duniya wala arziki ne. Inda matsala take, gane kure a lahira. Mutum ya gane kuren shi a lahira shine matsala. Amma idan mutum ya gane kuren shi a nan duniya, ai yayi arziki. Ina fatan an fahimta. To saboda haka kaga su sun gane kurarensu tun daga su har suna lissafi, amma sanda suka gane kurakuran nan nasu, ganewar ta yi masu amfani? Ba ta yi masu ba. Saboda mi? Saboda wuri ya ƙure masu, babu wurin gyara. Lahira aiki ake, ba a gyara ba, sakamako ake ruska, ba a aiki. Nan duniya kuma nan ake aiki, ba nan ne ake sakamako ba. Saboda haka gane kure a duniya arziki ne, ba kunya ba ne ba. Gane kure lahira shine matsala. Allah ka muna arzikin gane kurakuran mu a nan duniya, kuma ka muna arzikin gyarawa, kuma Allah ka karɓa gyaran namu idan mu yi, Allah ka yafe mana alfan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to tunda sun yi wannan, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Kun ji da kansu sun hukunta kawunansu a nan. Ko da suke ba da makin, in dai za su yi adalci, za su ba kansu makin ɗin su wuce? Ba za su bada ba, domin waɗannan ababe da suka lissafo makawunansu, tun daga cewa ba su sallah, ai da zarar mutum ya ce ba ya sallah, kamar ya ansa cewa shi ba musulmi ba ne kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce abin da ya bambanta musulmi da kafuri, ko abin da ya bambanta tsakanin mu da waɗanda ba mu ba, a sallah. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ceton masu ceto fama tanfa'uhum, ba za ta amfane su ba. Minal mala'ikati, na daga mala'iku, wal anbiya, da annabawa, wasalihina, da nagartattun bayan Allah, dukkan waɗannan za su yi ceto. Amma waɗanda suka mutu ba su sallah, suka mutu suna ƙaryata ranar alƙiyama, suka mutu ba su ciyar da miskinai, to waɗannan su kam duk da yawan masu ceto, su ceto ba za su samu ceton kowa ba. Kaga kamar ne bayani a kwanan baya, ita wannan aya ba ceto take korewa ba, hasali ma tabbatar da ceton take yi. Wannan aya ta fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina ba tana kore ceto ba ne ba, hasali ma tabbatar da ceton take yi, da kuma bayanin yawaituwar masu ceto ɗin. Kaga da jam'i, Allah bai ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in ba, sai aka ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto bata amfane su, bata amfane su. Kaga ashe masu ceton ma suna da yawa. Shine al-Imam Suyuti sai ya kawo mana ya ce daga mala'iku, ashe mala'iku za su yi ceto kenan, da annabawa, annabawa za su yi ceto, nagartattun bayan Allah za su yi ceto, kaga musamman waliyan Allah kenan, duk waɗannan za su yi ceto. Amma abinda muke cewa, babu wanda zai iya ceto sai da izinin Allah. Ba wanda zai yi ceto sai da izinin Allah. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Allah subhanahu ta'ala ya ce babu wanda zai iya ceto a wajen Allah sai da izinin Allah. Ashe kaga idan Allah ya izini kenan za a iya ceto. Sannan Allah subhanahu ta'ala a wani wuri yana cewa wala yamlikuna shafa'ata Illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ranar alkiyama sauran wasu bayan Allah ko kuma bayan Allah ba kowa zai samu ceton masu ceto ba, illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda, sai wanda ya riƙe alƙawali a wajen Allah. Nan malaman tafsiri suka ce ahadan a nan ita ce la ilaha illallah. Al'ahadu a nan shine la ilaha illallah. Mun samu sharuɗan yin ceto da sharaɗin samun ceto. Sharaɗin yin ceton, duk wanda zai yi ceto ya samu izinin Allah a bisa yi ceton. Da ya samu izinin Allah akan ceton, ba makawa zai yi ceto. Sharaɗin wanda za a ceta ya zan ya tafi da la ilaha illallah. Kenan ashe ba za a ceci wanda bai tafi da la ilaha illallah ba. Wane ne wanda bai je da la ilaha illallah lahira ba? Shine wanda ba musulmi ba, kafiri. Shine wanda ba zai samu ceto ba. Amma komin saɓon mai saɓo, in dai ya je da la ilaha illallah, akwai yiwuwar ya samu ceto daga cikin ceton masu ceto. Tun daga shugaban maceta sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, har zuwa sauran 'yan uwan shi annabawa da manzanni, har zuwa sauran jikokinsu waliyan Allah da sauran salihan bayan Allah, har zuwa abin da ya shafi azumi, manzo Allah ya ce yana ceto, har zuwa alƙur'ani, manzo Allah ya ce yana ceto, azumi yana ceto, alƙur'ani yana ceto, ƙananan yara da suka mutu ba su fara ɗaukar laifi ba, su ma suna ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ranar alƙiyama Allah sarkin adalci ne. Ranar alƙiyama rana ce ta adalci. Don haka idan aka gama hisabi bayan Allah duka, 'yan aljanna aka ce su tafi aljanna, Allah sanya da mu. 'Yan wuta aka ce a kai su wuta, Allah ya tsare mu. To yara ƙanana, saboda adalcin Allah, su musu yi ma Allah komi na laifi ba. Hasali ma ba su yi girman da za a fara rubuta musu laifi ba. Sai Allah ya ce a yi aljanna da su. An kama hanyar aljanna da su, sai su ce mala'iku, a Allah madaukakin sarki a cikin ikon shi ya sanar da su cewa suna da iyaye a can duniya. Sai su tambayi mala'iku, haka ne? Sai mala'iku su ce, eh, lalle suna da iyaye. To ina suke? Mala'iku su ce wallahi ba su da wannan amsa. Sai mala'iku su dawo da su wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, ba don Allah yake banta da wani wuri ba. Sai su ce, ya Allah, ga abin da waɗannan bayi naka jarirai suke cewa. Allah subhanahu wata'ala ya ce, eh, lalle kuna da iyaye. Shi to ya Allah, ina iyayen namu suke? Su ce iya. Sai Allah ya ce iya, a ce mala'iku su gaya musu, iyayenku ba su yi aikin ƙwarai ba, don haka sakamakon su wuta ne. Sai ce, a to su ina za a da su? Sai a ce aljanna. To me yasa za a kai iyayensu wuta, su a kai su aljanna? Sai Allah ya ce iyayenku sun yi aikin shiga wuta ne, ku ko ba ku yi ba. Ni ko ubangijin adalci ne, ba zan saka mutum da abin da bai yi ba. Sai to ya Allah, mu dai a kai mu inda iyayenmu. Allah ya ce a'a, ni ba zan kai ku wuta ba don ku mini komi wanda zai sa in kai ku wuta ba. To Allah ya kawo mana iyayenmu. To iyayenku su kuma abin da za a kai su aljanna ba. Sai to ya Allah, mu dai muna roƙon ai ɗayan biyu, ko dai a ba mu ceton su a haɗa mu da su wuri ɗaya, ko kuma a kai mu inda suke, Allah ba komai, mun gode. Sai Allah ya ce mala'iku to a je a ɗauko su, an ba iyayen, an ba ƴaƴan ceton iyayen. Da haka sai a je a ɗauko iyayen, sai a ce ma ƴaƴan to ga iyayenku, ku shiga aljanna. Hikimar ita ce Allah subhanahu wataala ya alƙawalin ɗan aljanna baya da baƙin ciki. To tunda yara sun fara hankaltar cewa ba su ga iyayensu ba, ya za a yi su zauna cikin farin ciki a aljanna? Kaga ba za su zauna ba. Shi ko Allah ya ce ba a baƙin ciki a aljanna. To kaga dole a faranta musu da Allah bai da dole, ma'ana za a faranta musu rai da me? Da ceton iyayensu, su rinka ganin iyayensu, sannan hankalin su ya kwanta. To saboda haka ana ceto. Kai har ta kai ma Imamu Ahmad As-Sawi ya kawo mana a nan, a can ina ga mun karanta a baya tun a Bakara, ina ko a cikin a wajen tafsirin Ayatul Kursi ne, wanda ya kawo wani bawan Allah an filin alkiyama an yi awon aiki, duk ayyukan shi marasa kyau ne, miyagun ayyukan shi sun yi da miyagun ayyukan shi da na daidai sun yi kunnan doki, da kyawawan ayyukan shi da miyagun ayyukan shi duka sun yi daidai, ba wanda ya rinjaye wani. Shi ko ana neman wani aiki ko da ƙwara ɗaya ne ya rinjaya. Idan aikin ƙwarai ya rinjaya ko da ƙwara ɗaya ne, mutum ya je aljanna. Idan mugun aiki ya rinjaya ko da ƙwara ɗaya ne, a kai mutum wuta. To shi an samu daidaito, an yi kunnan doki tsakanin miyagun ayyukan shi da me? Da kyakkyawan aikin shi. Sai aka ce inda zai samu lada ɗaya, to za ta rinjayi, aka sa ta cikin ma'aunin shi na ƙwarai, Zai rinjaye wancan mugun aiki nashi. To dama yana daga cikin abin da wasu malamai suka ce ba a shiga aljanna sai an gama hisabi gaba ɗai, sannan 'yan aljanna gaba ɗai su yi aljanna, 'yan wuta gaba ɗai su yi wuta. To yana nan, yana nan, ana jira a gama hisabi, ya zama a kama akan tudun la'arafi kenan, shi ba wuta ba, shi ba aljanna ba. Sai ga wani mutum, shi kuma dukkan ayyukan shi munana ne, aikin shi na ƙwarai kwara guda ne kawai, kwara guda ne. Kaga shi ba magana ma shiga aljanna, shi wannan daidai suka yi. Shi ko wannan ma aikin shi kawai na lada kwara guda ne tal, ba abin da zai mashi, don duk sauran ayyukan nashi miyagu ne. Sai wanda ya zo yana kokawa cewa shi gashi aiki lada guda yake nema ya tsira, shi kuma wanda ya ce bai da komi sai lada guda. To Allah a cikin hikimar shi, Allah yana so ya bayyana da wata hikima da wata fadala tashi. Sai Allah ya ba da iko, shi wannan mai lada ɗaya sai ya ce, to ni bari in baka, kada ai bata ingili, wannan ladar kwara ɗaya ba abin da za ta yi mini, amma kai in ka same ta za ta yi maka amfani, don haka na baka wannan lada. Ya ce ya gode. A bisa ikon Allah, Allah yana so ya bayyana da wata fadala. Da ya dawo aka ɗora ladan nan kwara guda a bisa sauran ayyukan shi na ƙwarai, sai suka rinjaya. Sai aka ce to aljanna za a yi, amma an ba shi ceton mutum ɗaya, ya je ya ceto mutum ɗaya shi kuma a cikin fadala ta Allah. Ina sa ran karatu ya hito, ka karatu ya hito, an ce an ba shi ceton mutum guda. Don haka sai ya je wurin wannan da ya ba shi ladar ɗaya, ce to ai a zo, bismillah ta samu. Ya zo ya ka ba shi, Allah a cikin falalar shi ya kai su aljanna ga baki ɗaya, subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ita ranar alkiyama ana son a yi ƙoƙari ne a yi ta ayyuka na ƙwarai, ko da ba a samu wasu ba sai a tsira da wasu. Shi yasa ake son musulmi ya yawanta nafila, ya yawaita nafila. Ina sa ran misalin da zan ba da a wajen amfanin nafilfili ga bawa musulmi, musamman wanda ba ma'asumi ba, zan iya cewa kamar misalin amfanin CA yake ko test test ɗin nan ko na masu karatu. Ina ga 'yan makaranta sun san amfanin CA ɗin nan ko? Me amfanin CA ɗin? Ba za ta taimaka mutum a waccan babbar jarabawa ba, sai ta ɗaga mishi daraja ko? To haka waɗannan nafilfili suke. In mutum na nafilfili, inda aka samu wata farilla ta ɗan yi giɓi, sai a yi me? Sai a ɗebo cikin nafilfilin nan sai a cike shi kuma sai ya haye. To amma in ya zan ba nafilfilin wa, sannan kuma su farillolan sun kasa, kaga akwai damuwa ko? Akwai damuwa. Amma in mutum na yawaita nafilfili, shi yasa ake so a yawaita nafilfili, saboda na sha bayani tsakani da Allah, yana da kyau mu yawaita nafilfili da kuma tuba zuwa ga Allah, kuma mai ta fatan Allah ya karɓa muna. Amma tsakani da Allah, ina yadda ake sallah a yanzu, Allah dai ya karɓa. Amma sallolanmu na yanzu, na sha wannan bayani, ko a ma'aunin Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, wallahi sallar mu ba ta sha. Ko a ma'aunin Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, ina ne mai Akhdari, in za mu ɗora sallar mu a bisa ma'aunin Akhdari, wallahi da wahala ta sha. Amma bari in ba mu misali, kila daga nan ciki akwai sauran wasu muhimman mutane waɗanda su tasu za ta iya sha. Abinda Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya ce, idza ataita ila salati, in ka zo za ka yi sallah, sai ya ce me? Fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka kakkabe zuciyarka daga duk duniya da abin da a cikinta. Abu na farko kenan. In ka zo za ka yi sallah, duk duniya da abin da a cikinta ka hitar da shi daga zuciyarka. Ba abin da a cikin zuciyarka sai Allah da kake bauta mawa. An ji ma'auni na ɗaya ko? To ni dai ban sani ba, ni dai ban sani ba, sai in mutum ya ɗaga hannu. Watan sai a ce faffarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka kakkaɓe zuciyarka daga duk duniya da abin da a cikinta. Washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhi, ka shagaltu da ganawa da Ubangiji, kana muraqaba, monitoring, kana muraqaba, monitoring, kana kula da cewa Allah, kana ganawa da Allah ne. Wal musalli yunaji rabbahu. Abu na farko kenan. Don Allah, a cikin masallatan yanzu nawa ne ke da wannan matsayi? A ce ya kakkaɓe zuciyar shi da abin da a cikinta, Allah ne kaɗai a cikin zuciyar shi. Faffarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhihi. A ina ga wasu tunanin ma ba su zo mana sai mun fara sallah. Haka ne ko? Wasu tunanin ma ba su zo mana sai an fara sallah suke zuwa. Ina fatar an fahimta. Wata rana sai na Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ana sallame sallah, sai ya dubi wani daga cikin sahabbai, sai ya ce, na baka gadina ta.
Wani gandu ne gare shi, katafaren gadina ta dabino, an ce duk Madina ba gadina ta kai ta girma da amfanin gona. Ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya dubi wani ya ce na baka gadina ta tauri kaza. Hankalin al'umma ya tashi, aka ce ya khalifata rasulullah, me yake faruwa? Ya ce wallahi ina cikin sallah wannan gadinan ta faɗo mani, to shi yasa na ji tsoron kar ta raba ni da Allah, shi yasa na rabu da ita. Ina fata an fahimta. Kaga roba roba ɗin nan, ina ga da saurayi in dai ya kuskure ya faɗo ma kana sallah, to kana sallamewa ka ba da shi fi sabilillahi. Ina fatar an fahimta. To ashe kaga yana ma yiwuwa ko in dai yana da wuya ko? To ban sani ba, wuya ce gare shi ba bai yiwuwa ba ko? To lalle kam, to lalle kam. To amma in mutum don haka na sallolin mu yanzu na farilla, inda za mu kan mu adalci, wallahi ba su rasa gibi, ba su rasa giyaɓu. To da menene za mu cika giyaɓu ɗin? Da na filfili. Za ka duk yadda kake sauri, musamman a cikin irin wannan lokaci na azumin Ramadanu, don Allah ka yi ƙoƙari aƙalla ko da tarawihi ka yi, ko da tarawihi in baka haɗa tahajjudi ba, ka yi ƙoƙari ko da tarawihin nan dama ce. Wasu su hango Ramadanu ɗin gaye nan gaye nan gaye nan, suna hangen shi gobe gobe rayuwar ta kasa. Wasu sun shigo Ramadan ɗin ba lafiya, gune suke Allah ya ba su lafiya ko da tarawihin rana ɗaya a yi da su. Kai ko kana lafiya lau, ka sha ruwa ka ƙoshi, sai dai kai gyatsa da an isha ka juya takalmin ka kai waje saboda Allah. Haka bai daidai ba. Don Allah a kula, a yi ƙoƙari a yawaita na filfili tarawihin nan mu yi. To ai shine ai musamman matasa, ka gani, a yi ƙoƙari don Allah a kula, a yi ƙoƙari a kula, a ninka na filfili kamin azur mu yi ƙoƙari ko da raka'a biyu mu yi, bayan azur mu yi raka'a biyu, kamin la'asar ko da biyu mu yi idan muna bin mazhabar Malikiya, bayan la'asar ba sai mun yi ba, kamin magariba ba sai mun yi ba, bayan magariba mu yi huɗu ko shida ko biyu ko biyu ko huɗu ko shida, bayan isha'i ga tarawihi nan mu dage. Haka azumi bayan na farilla mu yi ƙoƙari mu rinka na nafila. Mawadatanmu masu dukiyoyin da suke zakka, su ma tsakanin shekara bayan wucewar watan su na zakka, kamin wani watan zakka ya dawo, a yi ƙoƙari a yi nafilfili. Waɗannan ne za su taimake mu ranar da muke neman taimako, shine ranar alkiyama. To Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ba mu ikon kulawa. Allah madaukin sarki ya ce sukan waɗannan fa matan fa'um shafa'atu shafi'ina, duk da ceton masu ceto bata amfane su ba. Subhanallah. Fama lahum, Allah madaukin sarki ya ce wa misame su ne mu'ridina, suka zanto masu bijirewa, masu kau da kai, ani tazkirati, ga barin wa'azi. Ana yi musu wa'azi su ji tsoron Allah su bi Allah, amma suna kau da kai. Ana yi musu wa'azi su ji tsoron Allah su bar saba ma Allah, suna kau da kai. Fama lahum, menene yake damun su ne? Mu'ridina, su waɗanda ke saban Allah tun daga kafirai har zuwa sauran masu sauran sabuka, me yake damun su ne suke bijirewa, suke kau da kai, suke rashin ji ani tazkirati, ga barin wa'azi in an musu? Ka annahum, sai su zama ka ce su humurun, jakuna ne, mustanfara, waɗanda suke falfala da gudu, kamar jakuna ne da suka tarwatse. Mustanfara ko mustanfira duk yana zuwa. Ka annahum humurun mustanfara, ka ce su jakuna ne waɗanda suka tarwatse, jakunan ma kuma wahashiyatun, na daji. Me suka magudu? Sai Allah ya ce farrat min aswara, kamar jakunan daji ne suka hango zaki yana gurnani. Ya kake tunani? Wani irin gudu ne kake tunanin za su tarwatse? Ai kaga tarwatse ba kaɗan bace. To me ya samu kafurai ne da sauran masu sabubuka? Ana yi musu wa'azi amma sai su guje ma masu wa'azi kamar irin gudun jakin daji sanda ya ga zaki na gurnani. Ina fata an fahimta. Wannan ba wai sai an ga mutum ya falfala da gudu bisa kaifin ƙawahun shi ba. A'a, ana wa'azin amma ana tashi daga wa'azin mutum zai je ya yi abin da bai yi ɗazu mana laifi. Da Allah bai ruga da gudu irin gudun abin gaba, gudu na ma'ana, ko da bai yi gudu wannan na zahiri da aka gani ba, in dai an mishi wa'azi amma maimakon a ga ya ja da baya ga samu Allah sai gaba ya ƙara yi, don Allah bai guje masu wa'azi ba, kaga ya musu gudun fanfalaki kenan. To shine ma'ana Allah ta'ala ya kare mu. Allah madaukin sarki ya ce ka ce jakunan daji ne da suka gudu suka tarwatse min aswara saboda ganin zaki.
Harabat minhu, sun guje ma zaki, ashaddal harabi, mafi tsananin gujewa. Bal bayan haka Allah ya ce duk da haka yuridu kullum ri'in minhum, kullum ri'in minhum, kowane ɗaya daga cikinsu wai yuridu yana son an yi wuta suhufan, a bashi takaddun shi munashshara, takaddun na abin yaɗawa, wai yana son a bashi su a hannun dama ta da bai aikin ba. Da Allah akwai gurin da bai cika irin wannan guri. Mutum bai aikin ƙwarai ba amma yana so a bashi sakayya ta ƙwarai. Ai mai son a bashi sakayya ta ƙwarai aikin ƙwarai yake yi ko? Mai son me sakayya ta ƙwarai a wajen Allah aikin ƙwarai yake yi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce yuridu kullu mri'in minhum, kowane ɗaya daga cikin su yana nufin an yi wuta a bashi sufan takaddu munashshara, abin rabawa, ai da sufu nushira ɗin nan, takaddun da za a raba takaddun nan, wa yana son a raba a bashi takaddu min Allah, daga Allah ta'ala madaukakin sarki, bittiba'in nabiyyi, da cewa ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali ko bai saurari wa'azi ba. Kama qalu, kamar yadda suke cewa lan nu'mina laka, har abada ba za mu yi imani da kai ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai lokacin da ka saukan muna littafi daga Allah wanda za mu karanta. Allah madaukakin sarki ya ce kalla, waɗannan mutane ba su da tunani. Kalla, ba haka al'amarin yake ba. Bal bayan haka la yakhafuna al-akhirah, ba su da tsoron lahira. Ma'ana ba su tsoron lahira. Me ake ji ma tsoro a lahira? Ai ba lahira ce ake ji ma tsoro ba. Menene ake ji ma tsoro? Azabar cikin lahira din. Ina fatan an fahimta. Don haka la yakhafuna al-akhirata na akwai mahzufi muqaddari, an shafe mudafun ne aka bar mudafun ilaihi li yaquma maqamahu. Ma'anar shi la yakhafuna azabal akhirati, ba su tsoron azabar lahira. Sai aka ce ba su tsoron lahira, bi ma'ana la yakhafuna azabal akhirah, ba su tsoron azabar lahira. Kalla, Allah ya ce bayan haka innahu, lalle shi alqur'ani tazkiratun, mai wa'azi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce zan ban muku masu wa'azi guda biyu, ɗaya tun da ya fara wa'azi bai bari ba, kuma ba zai bari ba har ku koma ga Allah. Ɗaya mai wa'azin kuma shiru yake, bai taɓa magana ba, amma shirun nan shine wa'azi. To duk wanda bai wa'azantu da waɗannan ababe guda biyu ba, to ba zai wa'azu ba har abada. Ɗayan mai wa'azin wanda bai shiru, ko yaushe magana yake, shine alƙur'ani. Ko yaushe alƙur'ani magana yake bai shiru. Ko yaushe alƙur'ani umurnu yake mu bi Allah. Ko yaushe alƙur'ani hana mu yake kar mu saba ma Allah, bai taɓa yin shiru ba. To shine wa'azin shi. Shi kuma wanda yake gum, amma gum ɗin nan shine wa'azin, ita ce mutuwa. Ita kuma ba wanda ya san menene yaren mutuwa. Ba ka wani cewa mutuwa balaraba ce, dan ba wanda ya taɓa jin yarenta bale ya gano wani yare ne ita, ba ta magana. To da haka wannan shirin sai dai a ga aikinta kawai, sai dai a ga aikinta. To ashe kaga duk wanda bai wa'azu da alkur'ani ba, duk wanda bai wa'azu da mutuwa ba, an mace a gabanka har ma har rashin tsoffinka, amma baka shaida za ka lahira ba. An mutu a makota na dama, an mutu a makota ɓangaren hagu, an mutu a garinku, an mutu a gidanku, kai kila ma baba da inna duk sun rasu, amma har yanzu baka shaida za ka lahira ba. Wanda irin gafala ce wannan, wace irin rafkana ce wannan ne? To shine ma'ana duk wanda waɗannan ababe guda biyu ba su sa yawo astu ba, to lalle baya tsoron azabar lahira, kuma ba abin da zai sa yawo astu, domin shi alkur'ani wa'azi ne. Faman sha'a, don haka duk wanda ya so zakarahu, ya karanta alkur'ani, fatta adabihi, kuma ya wa'astu da shi. Wa ma yadhkuruna, ba waɗanda ke wa'astuwa, biliya'i ka ce wa ma yadhkuruna, watta'i ko ka ce wa ma tadhkuruna. In ka ce wa ma yadhkuruna, khidaba ta zama gaiba kenan, wato damiri ne na me? Na gaiba. Su kafurai ba su wa'astuwa. In ka ce wala yadhkuruna, kamar waɗanda ake magana da su ba su nan. Watta'i ko ka ce wa ma tadhkuruna, shi kuma damiri ne na mukhadabai, ba duk da haka ba ku wa'astuwa. Ina fatar an fahimta. Shine faman sha'a zakarahu, duk wanda ya so ya karanta alqur'ani, qara'ahu fatta adabihi, ya karanta shi kuma ya wa'astu da shi. Wa ma yadhkuruna, amma su kafirai ba su wa'astuwa. Ko wa ma tadhkuruna, amma ku bayan Allah ba ku wa'astuwa, illa in sha Allah, sai in Allah ya so, sai da mashi'a ta Allah. Wanda Allah ya so ma shi a shirya, man yahdillahu fa huwal muhtad, duk wanda Allah ya shiryar shine shiryayye. Allah ka nufe mu da shiriya. Don haka ba za ku asu ba illa in sha Allahu, sai in Allah ya so. Huwa shi Allah ahalut taqwa, shi yafi ko shine ya cancanta a ji tsoro, ai bi an yuttaqa, Allah madaukin sarki shi ya cancanta a ji tsoron shi, Allah ne ya cancanta a ji ma tsoro. Wa ahlul maghfira, Allah shi ne ke da gafara, Allah shi ne ke yin gafara, shi ya cancanta da yin gafara. Bi an yaghfira, Allah madaukin sarki shi ne ya cancanta da yayi gafara liman ittaqahu, ga wanda ya ji tsoron Allah. Domin in ka ji tsoron wani Allah, tsoron da kai mashi bai sa ya raga ma in ya tashi cutar da kai. Sannan kuma in ka ji tsoron shi bai da aljannar saka, ko yana da ita? To ya za ka ijin tsoron mai aljannar saka in ka ji tsoron shi ka saba mashi, don wanda in ka ji tsoron shi bai da aljannar saka? Don me za ka biye ma, za ka ji tsoron saba ma wanda bai da wutar jefa ka in ka saba mishi, ka saba ma wanda ke da wutar ƙona ka? Ai kaga bai daidai ba. Kamata yayi ka yi da'a ga wanda ke da aljannar biyan ka in ka mishi da'a, ka ji tsoron saba ma wanda ke da wutar babbake ka in ka saba mashi. Shi kuma wanda ba shi ba, to in ya umarce ka da aikin alkhairi ka yi, in ya umarce ka da sabon Allah ba za ka yi ba, don bai da wutar sa ka in ka saba mishi. In kuma ka bi cikin sabon, bai da aljannar sa ka. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Don haka Allah shi ya cancanta a ji tsoron shi, kuma shi ne ya cancanta ya yi gafara, shi kadai ke iya yin gafara ga wanda ya ji tsoron shi. Allah ka ba mu ikon jin tsoron ka.
Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة.
Mun ƙare Suratul Muddathir, za mu shiga Suratul Ƙiyama, sura mai magana saboda akwai ambaton lafazin alƙiyamatu a cikin wannan sura ɗai kenan. Sannan kuma an sanya mata suna Suratul Ƙiyamati saboda za ta yi bayani akan tashin alƙiyama, shi yasa aka sanya mata suna haka. Sannan alaƙar ta da surar da muka ƙare, ina fatan an fahimta, da surar da muka ƙare ta buɗe da cewa ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan mai lullubewa a cikin bargo, sai Allah ya ce me? Qum fa anzir, tashi ka yi gargaɗi. Manzo Allah ya yi gargaɗi akan me? Akan ranar alƙiyama. Ina fata an fahimta. Tashi kai ma mutane gargaɗi su ji tsoron ranar alƙiyama. To ashe kaga in sura ayi gargaɗi game da ranar alƙiyama ta ƙare, an biyo da bayanin ranar alƙiyama ɗin, yayi daidai ko? Alaƙa ta fito ai. Dama surar da muka ƙare mai magana ce cewa manzo Allah ya tashi yayi gargaɗi ɗin, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin ya tashi yayi me? Yayi gargaɗin. Kuma a ƙarshe ma an rufe da cewa hatta waɗanda ba su ji tsoron Allah ba, ɗayan su na gurin a bashi littafin shi da ayyukan shi na ƙwarai. Allah ya ce ba za a yi haka ba. Ina fatan an fahimta. An rufe da cewa bal la yakhafunal akhirata, ba su jin tsoron azabar lahira. An fahimci ma'ana. To tunda an ce Allah shi ya cancanta a ji tsoro, kuma Allah shi yake yin gafara ga wanda ya ji tsoron shi, yaushe ne Allah yake yin gafara ɗin? Ranar alkiyama. To ka ji alaƙar surar da ta ƙare da wannan sura da za mu shiga a yanzu, Suratul Qiyamati. Ita wannan sura makkiyatun, makkiya ce, ta sauka a halin zaman Makka, ma'ana a cikin shekara 13 na farkon manzanci wannan sura ta yi me? Ta sauka. Ta sauka a me? A shekara 13 na farkon manzanci. Wa hiya 40 ayatan. Sannan ita wannan sura ayoyinta guda 40 ne, ayoyinta 40 ne, Suratul Qiyama. Sannan tana farawa da bismillahir rahmanir rahim kamar sauran surori. Mun dai bayanan da yawa a baya na hikimomi ko ma'anonin fara surori da bismillahir rahmanir rahim. Sannan tana farawa da la uqsimu bi yawmil qiyamati. La ɗin nan za'idatun, ƙari ce, ma'anar shi uqsimu bi yawmil qiyamati. Allah ya ce ina rantsuwa da ranar alƙiyama.
Ina rantsuwa da ranar alkiyama. Ina fatan an fahimta, ina rantsuwa da ranar alkiyama. Shi yasa wasu malamai suka tafi akan cewa wannan laɗin za'idatun, ƙari ce, ma'ana ba ta da ma'ana. Kuma wannan ƙari da Alkur'ani yake yi, na gaya mana, watan wata ƙasaita ce da gwaninta ta magana. Na ba mu misali, ko a tsakanin mu mutane muna da waɗannan alhurufu za'ida ɗin, haruffan da muke ƙarin su cikin magana, amma ba su da wata ma'ana. Ai na ba da misali ko kwanan baya, muna da waɗannan haruffan na ƙari da muke a cikin magana, amma ba su da me? Ba su da wani fassara, ba su da wata ma'ana. Misali, kamar yadda ce a kwanan baya, idan mutum ya ƙasaita da kuɗi ko mulki, in zai fara magana suka ji ya ce a Yusuf. Da Allah me yake son ya ce? Yusuf. Amma sai ya ce a. To menene wannan ma'ana a ɗin? Kuma ga ka ga am Muhammad, sai ka ce ranka da Allah, am ɗin nan me ta kanuyi? Ya gari bai da abin da zai, in ka ce da Allah me ya fassara am ɗin nan, me kake nuyi da ita, ranka ya daɗe? Bai da ita. Kawai ya ce Yusuf mana a wuce, amma ya ce am, eh, am kamar yana tunani, kuma la ba tunani yake, wai Yusuf ɗaya zai ce, amma kada ya ce irin yadda talakawa ka yi, shi ba kada ya haka, bari ya ce am, mai gida na magana. Ka gani? To kaga muna da wannan alhurufus za'ida ko da mu a cikin Hausa. To shi ma wasu suna ganin Alƙur'ani wannan ziyada ce, wasu suka ce a'a, ba ziyada ba ce ba, tana da ma'ana, ma'anar ta korewa. Dama ita ana ce mata la lam alif annafiya ko kuma annahiya, tana zama ta korewa, tana zama ta hali, kuma tana zama ta addu'a. To amma nan wasu sun ce a'a, ta korewa ce, ma'anar shi ba sai na rantse ba. La uqsimu, Allah ya ce ba sai na rantse ba, ai na san ku masu imani za ku yadda da abin zan faɗi, ba sai na me ba, ba sai na rantse ba. Ina fata an fahimta. Ko kai kana cewa ai na san wani, ba sai na rantse ba, a kware ku to kaza kaza. Ina fatan an fahimta. Da haka sai wasu na ganin wannan laɗin tana nan da ma'anarta ta korewa, la uqsimu, ba sai na yi rantsuwa ba. Amma dai abin da ya fi ƙarfi cewa za a daɗin ce, ƙarin ce, ma'anar shi uqsimu, tunda an ce ba sai na rantse ba, to a wani wuri kuma an rantsa, kuma a rantsa wani wurin ba. Allah ya ce fa wa rabbika lanahshurannahum washayatin. Ka gani, wani wuri ya ce fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Kaga Allah da yawa wasu wurare yayi rantsuwa. To ashe kaga cewa ba sai an rantse ba, to ai ana rantsuwar ma. To sai dai ana nufin ba sai na rantse ba a yanzu, ko a gane ba. To shi wannan kuma kaga yana ɗauka. Ala ayyati hala dai sabanin malamai ne a wajen wannan ladin lam alif, wasu na ganin akwai ta, wasu na ganin ƙari ce. To mu ɗauke ta a matsayin ƙarin, tunda shi littafin da muke riƙe da shi ce mana yayi za'idatun, wannan ladin na ƙari ce fil mawdi'aini, a cikin waɗannan wurare guda biyu. Ai uqsimu bi yawmil qiyamati, Allah ya ce ina rantsuwa da ranar alkiyama, wa uqsimu bin nafsil lawwama, kuma ina rantsuwa bin nafsi, da rai ɗin nan, zuciyar nan, allawamati, mai yawan zargin kanta. Lawwama ismul kathra ne, mubalaga ce, kamar a ce la'imatun ne, mai zargi, ko mace mu'annatha sai a ce la'imatun, mai zargi. Da aka ce lawwama an yi menene? An yi mubalaga, mai yawan zargi. To shine Allah ya ce ina rantsuwa da ranar alkiyama, sannan kuma ina rantsuwa da rai ɗin nan mai yawan zargi, ko zuciyar nan mai yawan zargi, talumu nafsaha, wadda take zargin kanta, wa in ijtahadat, ko da ta yi ƙoƙari, fil ihsani, cikin aikin ƙwarai, sai ta zargi kanta, ta ce kai, tsakanina da Allah ya kamata abin da na ya wuce haka. Sai ta zargi kanta da me? Da kasawa. Tana ganin Allah ya cancanci in mishi ibada fiye da yadda na yi ɗin nan ne. Sai ta zargi kanta akan cewa ta kasa a cikin ibada. Wannan annafsul lawama mun sha bayani a baya cewa ɗaya ne daga cikin kalolan zukata, ɗaya ne daga cikin kalolan zukata. Allah subhanahu ta'ala ya faɗi sifatu na annafsi, sifatun nafsi, wanda malaman sufaye abin da suke ƙoƙarin gyara kenan. Dama malaman sufaye ana ce musu ulama'u tazkiyatin nafs, wato malamai na tsarkake zuciya. Malamai na me? Na tsarkake zuciya. Aikin da sufaye suke yi, suna ƙoƙari ne mu bayan Allah zukatanmu su samu tsarki, domin suka samu tsarki mun ci riba, mun yi nasara. Domin manzon Allah sallallahu alaihi ya ce inna fil jasadi mudgha, Idza saluhat saluha al-jasadu kullu wa idza fasadat fasada al-jasadu kullu, ala wa hiya al-qalb. Manzo Allah ya ce akwai ta tsoka a cikin jiki, in aka yi sa'a ta gyaru duk jiki ya gyaru, in aka yi rashin sa'a ta lalace duk jiki ya lalace. Manzo Allah ya ce in gaya muku ita zuciya ce, in gaya muku ita zuciya ce, ita ce zuciya. To ashe kaga shi yasa su sufaye suke cewa a gyara zuciya. To ita zuciya tana da halola daga marasa kyau zuwa masu kyau. Wasu malami suna ganin daga cikin sufaye din farkon yanayin zuciya a lalacewa, ko in ce lambar ƙarshe ta lalacewar zuciya wadda take da siffa ammaratun bisu'i, al'ammaratu bisu'i, ita ce wadda Allah yake cewa a cikin suratu Yusuf, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Annabi Yusuf ya ce ni ba zan barrantar da kaina ba, domin zuciya la'ammaratun bisu'i mai yawan horo ce, ammara mai yawan horo. Kaga wannan lawama mai yawan zargi, waccan kuma ammaratun bisu'i mai yawan umarni da ai mugun aiki kullun kullun. Ita wannan zuciya mara kyau, mara ta himunin, kullun horo take da ai mugun aiki. Ina fatan an fahimta. An je an yi saɓon Allah, an je an yi sata, an dawo, amma bisa hanyar dawowa tunani ake kuma ina za a ta an ɓoye waɗannan, to kuma ina za a tasamma. Ba a kai waɗannan da aka ci amanar ba, an zalunci wani da dukiya, amma kamin a kai ta ma'ajiya an fara tunanin kuma ina za a je bayan an aje wannan. Kaga ammaratun bisu'i kenan. Wal iyazu billah, an shirya da matar banza za a yi fasikanci a saɓi Allah, amma ana gamawa da ita an fara tunanin ina abu keki. Kaga ita koyon shi ita wannan zuciya umarni take da mugun aiki. Allah ta'ala ya kare mu. To wannan ita ce mahi munin zukata. To shi yasa Annabi Yusufa sai ya ce ba zai barar da wannan irin wannan zuciya ba. Innan nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima rabbi, sai wanda illa ma rahima rabbi, sai abin da Ubangiji na yayi rahama yayi jin kai game da shi. To in Allah na son wannan zuciya din tana nan al'ammaratu bisu'i, tana ta horo da mugun aiki ga bawa. To in Allah ya so bawa sai ya kama ibada. To yana ibada ɗin nan, yana ibada ɗin nan, to albarkacin wannan ibada da yake, musamman yana kulawa da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. In yana sallah sai wannan ibada sai ta bugi zuciya, sai ta bugi wannan tsauri na zuciya. To da an bugi wannan tsaurin na zuciya sai tsaurin yayi rauni, sai ta dawo ta fara zargin kanta, ka amma bai dace ba, ubangijin da ya samar da kai a lokacin da babu ka, ya baka lafiya, ya wadata ka, eh maka kaza, kuma shine kake mai irin wannan sabo. Sai ka ta fara zargin kanta. To da an yi sa'a ta fara zargin don me take kaza na ba daidai ba, me zai faru? Kaga sai magana bari kenan. Kaga ta baro ammaratun bisu'i ta dawo tana me. To tun daga wannan lokaci da take zargin kanta na cewa ya kamata a ce ta yi kaza, bai dace a ce bata je sallah ba, bai dace a ce bata azumi ba, bai dace a ce tana sata ba. To kaga ta fara gyaruwa. To tun nan sai Allah ya fara rantsuwa da ita, shine wala la uqsim bin nafsil lawama. Tun nan an fara daga darajarta, sai Allah ya rantsuwa da wannan ran din mai yawan zargin kanta ga wasu abubuwan da take ma Allah na sabo, tana ganin bai dace a ma Allah haka nan ba. Kuma duk ibadar ta yi sai tana ganin ya ta yi kaɗan a haƙƙin Allah, ya kamata a ce ta wuce haka nan ga ibada. To ana nan daga lawamatun bine ne annafsul lawama, ana nan tana ta ibada ɗin nan, tana ta ibada ɗin nan. To shikenan sai ibadar ta ratsa ta, musamman in tana yawan zikiran Allah, tana yawan zikiran Allah. Sai wannan manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa kowane abu ya likulli shay'in saqala wa saqalatul qalbi dhikrullah. Manzon Allah ya ce kowane abu in yayi tsatsa yana da dastar da ake sawa ta yi me ta goge shi. Manzo Allah ya ce to abin da an magogin zuciya in ta yi tsatsa zikirin Allah. To duk tsatsar ta wannan sabon Allah da in mutum na yawaita zikirin Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yana karatun alqur'ani, to sai wannan askar din sai su goge zuciyar nan. Idan suka goge ta ta yi fari tas, to sai ta samu natsuwa. Dama sabon Allah ne ke sa ta firgita, ta zama firgitatta, sai ta samu natsuwa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Sai ta samu natsuwa da zikirin Allah. In ta samu natsuwa da zikirin Allah, kaga tana al'ammaratu bisu'i ta dawo annafsul lawama, ta dawo me? Annafsul mutma'inna. To in ta zama nafsul mutma'inna, wasu na ganin kamin annafsul mutma'inna za ta fara zama me? Annafsul zakiya. Qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa wanda ya tsarkake, ai man zakka nafsahu, wanda ya tsarkake zuciyar shi ta samu tsarki da azkaru, to ya samu babban rabo. Da ta zama annafsul zakiya sai ta koma annafsul mutma'inna. To da ta zama annafsul mutma'inna, ta samu natsuwa da zikirin Allah, la ilaha illallah, to sai ta samu nida'i ilahi, sai ta samu kira daga hadara ta Allah kai tsaye. Sai Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai, ya ayyatuhan nafsu, ya ke wannan rai al-mutma'inna wadda take da tsatsa. Wurin mutuwarta sai ta samu nida'i daga Allah Ubangiji mubasharata ya kirawo ta da cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai wadda take mai natsuwa, wadda ta natsu da zikirin Allah, irji'i ila rabbiki, ki koma ya zuwa ubangijinki. Radiyatan, ta samu promotion daga almutma'inna ta zama mai annafsu radiya, ta zama mai yarda da abin da Allah zai mata na sakayya. Sannan me? Mardiya, sai a ƙara mata matsayi sai ta koma annafsul mardiya. Kaga annafsul radiya, annafsul mardiya. Sai ya ayyatu annafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ta zama mai yarda da sakamakon Allah, Allah kuma ya yarda da duk abin da ta yi mashi na ƙwarai. Allahu akbar. Sai Allah ya ce fadkhuli fi ibadi, shiga cikin ibadur rahman. Ibadur rahman kuma gani shine fadkhuli fi ibadi, ki zama cikin ibadu wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, har zuwa dai ƙarshe. To an kai koli kenan, tun daga annafsul al'amara bisu'i har zuwa annafsul mardiya shine na koli duka. Sai Allah ya ce fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. An kai ƙarshe kenan. Ki shiga cikin bayina na ƙwarai ibadur rahman, kuma ki shige a aljannata. Ina ba an fahimta. Kuma aljannatan guda biyu, akwai jannatul irfani, akwai me? Akwai jannatul zukh, akwai jannatul ma'arif, akwai jannatul zakharif. Jannatul ma'arif aljanna ta sanin Allah. In Allah ya jefa wannan zuciya kafin mutuwa cikin aljanna sanin Allah, duk abin da ya same ta ta san daga Allah ne, ba ta da bakin ciki. Law ya'lamul insanu man rahmanu yalqa shururan dhahikan insanu. Wanda ya san Allah ko da shari aka mai sai ya bushe da dariya, ya san daga Allah ne, bai damuwa. To ta shiga jannatul ma'arifi kenan a nan duniya. A lahira kuma ta shiga jannatul zakharif, aljannar da adda menene benaye da gadinoni da me kuma da ƙoramu na aljanna da giya da madara da zuma da ruwan daɗi da 'yan mata da me, wannan jannatul zakharifi kenan. To in ta zama annafsu radiya almardiya. To wannan shine kashe-kashe na ahwalun nafsi da ulama tazkiyatin nafsi suke yi, don mutum ya yi ƙoƙari shi ma ya bi waɗannan maratibu, ya zan zuciyar shi a ina take. In ya ga zuciyar shi na yawan horo da shi da mugun aiki, to ya san al'ammaratu bisu'i ce, to ya san abin da zai dage da ibada don ya samu ya baro da ita daga annafsul, daga me, daga ammaratun bisu, alal aqalli ta dawo me, annafsul lawama. Irin wannan ne wato da Allah yake rantsuwa da ita. Ina rantsuwa bin nafsil lawamati, da rai wadda take mai yawan zargin kanta. A yahsibul insanu, shi mutum yana tsammani ne kafuri. Kaga aka ce al insanu an yi manifa, yana an san kowa ne ne al insanu. Wai shi kafuri ya hasibu yana tsammanin allan najma'a izamahu, wa in ya mutu ya rududduge ya zama ƙasa shi kenan ya sha. Ta bakin wani mawaƙi, ko mutu ya huta, haka yake ɗauka cewa ko mutu ya huta ɗin. A'a, ba haka abun yake ba. A yasibul insanu allan najma'a izamahu, wai shi kafuri zaton yake yi in ya mutu ƙasan shi suka rududduge ba za mu tara su wuri ɗaya ba, lil ba'athi, domin tashi, wal ihya'i, murayar da shi. Bala, Allah ya ce a'a, lalle najma'uha, za mu tara ƙasan shi, za mu raya shi. Qadirina, Allah ya ce kuma mu macika iko ne ma'a jam'iha, tare da tara ta.
Ala an nusawwiya banadahu, kuma masu iko muke a bisa mu daidaita yatsun shi yadda suke a da, mu daidaita su. Bal yuridul insanu liyafjura amama. Alhamdulillah dai za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci, kuma za mu so mu ɗan yi tambihi a taƙaice ga abin da ya shafi wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, kamar yadda muka saba duk shekara. Yau a cikin yardar Allah muna 17 ga watan Ramadan. Wannan rana ta 17 ga watan Ramadan ta yi daidai a lissafi da ranar da aka yi yaƙin Badar. In ba manta ba, duk shekara muna ɗan tsokaci game da abin da ya shafi muhimmanci ko kuma irin wata ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi taɓa yi wa musulunci, wadda kaminta da bayanta musulunci bai taɓa samun wata ni'ima irin ta ba. Bayan dai ni'imar samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da musuluncin, to babu wata ni'ima da musulunci ya taɓa samu wadda musulunci ba zai mance da ita ba, wadda kuma duk ƙarfin da musulunci yake da shi ya samo asali ne daga wannan ni'imar da muka samu a irin wannan rana ta yau. Ita ce ranar yaƙin Badar. Ranar yaƙin Badar. Wannan rana ta Badar a 17 ga Ramadanu ta yi daidai da ranar yaƙin Badar a ɓangare biyu. Ta yi daidai da watan domin a cikin watan Ramadan ne. Ta yi daidai a lissafin domin 17 ga watan Ramadan ɗin ne. Amma ta ɗan kuskure kaɗan a rana. Yau mi muke? Laraba. To waccan rana Litinin ce. Irin shekaran jiya kenan. Na'am? Na'am? Eh, ta kuskure ga rana. Nace ta yi daidai a wata Ramadan. Ta yi daidai a lissafi 17, amma ta kuskure a rana. Sunan rana. Ranar da aka yi yaƙin Badar ranar Litinin ne, amma yau Laraba muke. Kaga kwana biyu kaɗai ne ya kuskuren kenan. Da kamar a shekaran jiya da muke 15 ne, da abun ya zama daidai har hawa uku. Ta yi daidai a watan Ramadan, ta yi daidai a lissafi 17, ta yi daidai a ranar Litinin. To amma yanzu ta yi daidai a watan Ramadan, ta yi daidai a lissafin 17, amma ta kuskure da me? Da sunan rana, domin ranar Litinin ne aka yi yaƙin Badar. Sannan wannan yaƙin Badar an yi shi ranar Litinin kamar yadda na ce da asuba, safiyar ranar Litinin. Tun da safe na ranar Litinin aka gwabza wannan yaƙi na Badar. 17 ga Ramadan a ranar Litinin. Hijira ta Annabi Rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallama tana da shekara 2. Shekara 2 da hijira. Ma'ana manzanci na da shekara nawa kenan? 15. Manzanci na da shekara 15 aka yi me? Yaƙin Badar. Idan za mu haɗa lissafi, hijira tana da shekara 2 aka yaƙin Badar. Yanzu hijira na da shekara 1440 da nawa? Da biyar. Ina fatan an fahimta. To sai ka ɗebe shekara 2. Yanzu yaƙin Badar yau muna da shekara 1443 da yin yaƙin Badar yanzu. Yau shekara 1443. Eh? A shekara ta biyu ga hijira. Biyu ɗin ne kawai za ka ɗebe. Za ka ga yau yaƙin Badar yana da shekara 1443 daidai. Kuma a irin wannan wata na Ramadan. Ranar ce kawai ta saba. Sai ka ce da kwana 2 kenan ko? Ni ce sai ka ce shekara 1443 da kwana 2 cif yau da yin yaƙin Badar. Sannan wannan yaƙin Badar, kamar yadda na ce, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana da hikimomin shi da yawa, musamman dama sunna ce ta Allah a cikin duk motsi Allah maɗaukin sarki na fitar da martaba da alƙadarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To shi yaƙin Badar shi ma ba wai zan yi sardin yaƙin Badar ɗin ba ne gaba ɗaya, lokaci ba zai bamu ba, amma 'yan niƙaɗu ne, ma'ana 'yan darussan ciki da kuma wato martabobin manzon Allah da Allah ya nuna a cikin yaƙin Badar ne zan ɗan ambaci ɗaya, biyu, uku kawai haka saboda yanayin lokaci. Amma a tarihi mun ji dai na faɗi lissafin. Shi yaƙin Badar an kira wannan gazwatu Badrin al-Kubra. Yaƙin Badar ɗin biyu ne, akwai gazwatu Badrin as-Sughra, akwai gazwatu Badrin al-Kubra. To wannan gazwatu Badrin ɗin nan al-Kubra. Sannan Badar ɗin nan wata rijiya ce, rijiya ce, ina fata an fahimta, wadda bata wuce 'yan kilomitoci ba tsakaninta da Madina, ake ce ma Badar. To tun da an yaƙin kusa da ita sai ana ce ma yaƙin yaƙin Badar.
Saboda yaƙin ne da aka yi kusa da wannan me rijiyar ta Badar aka gwamza wannan yaƙi. Ina fatan an fahimta. Kuma wannan yaƙi an yi shi ne, manzon Allah sallallahu alaihi ya umarni da aje a yi ne domin kafurai sun cutar da musulmai, sun ƙwace musu kayayyaki a wajen Uhud ko kuma a zalunci. Don haka sai manzo Allah ya samu labarin ga Abu Sufyan can sun ɗebo nasu kayayyaki, kuma dukiyoyin musulmai ne da suka ƙwace suka je suka yi fatauci da su. Kaga in an ji an kwata da yaƙi, za a rage hasayi ga waɗanda suka zalunta. Ba wai an zalunce su ba ne, haƙoƙan musulmi ne da suka ƙwace. Manzo Allah ya umarni da aje a haɗu da su don a ƙwato wannan, a samu rage zafin wannan zalunci da suka yi musulmi. To sai aka fita aka je. Sabon da suka fita tare manzo Allah a yaƙin nan dukansu su 313 ne, kuma dukkaninsu tsakanin ansaru ne mafi yawansu da muhajiruna, domin manzo Allah sallama bai tsaya gangamin cewa har sauran mutanen garuruwa su zo ba, don kada a tsaya gangami sauran mutanen garuruwa su zo labari ya kuma wasu Abu Sufyana. Shi ko alharbu khud'a, dama yaƙi ɗan zamba ne. Da haka sai manzo Allah ya takaitu da iya waɗanda ke kusa. Shi yasa dududu waɗanda aka yaƙin Badar da su, su 310 kaɗan ne. Wasu na cewa 313 ne, shine adadin manzanni, kuma shine adadin ashabu Taluta waɗanda suka yaƙi ɗin nan suka kashewa Jalut. To shine adadin mutanen Talut, wannan sarki Talutu na lokacin Annabi Dawud misali. To su ne 313. Sannan kuma dududu cikin 313 ɗin nan doki biyu ne suke da shi, biyu rat, doki biyu ake da shi. Sannan an ce a takobi ma bai fi ƙwara huɗu ba ko ƙwara uku. Amma su kafirai sun kai su 1000 ba kaɗan, su 1000 ne ba kaɗan. Aka gwabza yaƙin. To amma a ƙarshe dai, ko a kusan ƙarshe, kamin ma a je yaƙin, sai da wata mu'jiza ta manzo Allah ta motsa. Manzo Allah sai da ya zo filin Badar ɗin, ana gobe za a yi yaƙin, ya rinka nuna masahabbai cewa huna masra'u fulanin wa huna masra'u fulanin wa huna masra'u fulanin. Manzo Allah yana nuna, yana cewa nan za a sare wani babban kafirin nan, daidai nan za a sare shi, daidai nan zai faɗi ya mutu. Manzo Allah ya ƙara gaba ya nuna wani wuri, ya ce daidai nan za a sare wani, daidai nan zai faɗi ya mutu. Manzo Allah i basirun bisirril ghaibi qabla qiyami annabi Muhammad kenan. Tun kame ya ce huna masra'u fulani. Allah ya ji kan fadar bege, yake cewa na ji a ranar Badar ko yayi nunin wajen kife su. Na ji a ranar Badar masoyi yayi nunin wajen kife su, yana ishara ne ga wannan magana. Sai da manzo Allah ya nuna inda za a kife manya-manyan kafirai, rinka nuna. Kuma abin da ya faru kenan. Sai manzo Allah ya faɗi ga irin saran da za a mai, ga inda zai kife, daidai nan Allah zai zara nan shi zuwa wuta, za a sa zara nan shi zuwa wuta, daidai nan ne. To kuma abin da ya faru kenan. Kuma sai da manzo Allah subhanahu ta'ala ya aiko da mala'iku bataliya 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 biyar, 5,000 na mala'iku, bi 5000 min al mala'ikati, mala'iku 5,000. Subhanallah. Kai ba ma mala'iku 5,000 ɗin ba, sai Allah ya ce anni ma'akum, haddani duk na tare da ya ga gana ma ka ce da taimako, amma an ce ba a tawili. In ko ana tawili to, amma dai Allah ya ce anni ma'akum, ko ina tare da ku, hanni ina tare da ku. A yaƙin Badar kenan haka aka yi, mala'iku 5,000. Kaga wannan kawai martabawa ce ga manzon Allah. Amma waɗannan kafirai su 1000 sun wuce dan an mala'ika Jibrilu shi ne dan guda, har sun isa a ba su mala'iku 5,000. Kaga an yi wannan ne kawai don girmama manzon Allah. Fala natiyannahum bi junudin ne la qibala lahum biha wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum sagiruna. Abin da ya faru kenan. Aka yi yaƙin Badar ɗin nan. A ƙarshe, saboda yanayin lokaci, mala'iku suka zo aka dinga yaƙi. Sun zo da rawani, sun zo da rawani. Ana cikin yaƙi kawai sai aga kafuri wuli kanshi ya cire ya gundure kawai, ba a san ko menene ba. An ce shaidan shi ma ya kawo ɗauki makafurai. Da ya kawo ɗauki, ana nan ana nan, sai ya ga bataliya mala'iku 1000 sun sauka da mala'ika Jibrilu, sai ya ɗan fara ɗan ja da baya haka. Ana ne ya ga wasu 1000, mala'ika Israfilu ya sauka da su. Sai ya ga wasu 1000, mala'ika Mika'ilu ya sauka da su. Can sai ga mala'ika Azra'ilu da mala'iku 2000. Ai yana ganin Azra'ilu shi kenan kawai sai ya juya.
Wargi ya ɓaci kenan, ba gane ba, sai ya bar wurin. Abin da ya faru kenan. To a ƙarshe dai aka kashe manya-manyan kafirai su 70, aka ɗaure manya-manyan kafirai su 70, cikinsu har da Abu Jahal da Allah ya ce sana simu alal khurtum. To a yaƙin Badar aka kashe shi. Su Walid ibn Mughira, su Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, su Ubayyun Umayyah ibn Khalaf ɗin nan, duk manyan kafiran nan da suka cutar da manzo Allah, su ire-iren su su 70 aka kashe, 70. Sannan aka kama 70 suka zama hursuna yaƙi. Abin da ya faru kenan. Bayan kwana 3 sun fara wari, manzo Allah ya sa a jefa su cikin rijiyar Alif. Da aka zo aka jefa su cikin rijiyar, manzo Allah ya zo gaban su, gaban rijiyar, yana kiran sunansu: ya Utuba, ya Shaiba, ya Walidu, ya Aba Jahal, inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Manzo Allah ya rinka kiran sunayen su: wane, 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 ni na samu alƙawarin da Allah ya mani ya gaskatu, Allah ya cika mini alƙawari ne zai bani nasara a kanku. To in jin kuma alƙawarin da Allah ya muku na cewa wuta za ku, kun gan shi, kun same shi, kun da ɗanɗana kuɗar ku. Sai na Umaru ya ce, ya Rasulullahi, kwana 3 da mutuwarsu ka zo kana musu magana. Manzo Allah ya ce, Umaru, ai ba ku yi ni jin abin da ba ku yi su jin abin da nake faɗi ba, ba ku yi su jin abin da nake faɗi ba. Abin da ba su bambancin ku da ku, bambancin su da ku, ku kuna iya amsa mini, su ba su iya. Amma dai wannan magana da suke nake yi suna ji, kuma so nake su ji, ba sai sun amsa mini ba. Manzo Allah ya musu faɗe sallallahu alaihi wa sallama. To haka aka yaƙin Badar. To kuma duk waɗanda suka je yaƙin Badar ɗin nan, Allah ya musu yarda da ba hushi bayanta. Shi yasa ko laifi ɗan Badar yayi maka a lokacin Annabi, ka kai ƙarar shi wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ka yi haƙuri, ka fa san ya je.